To, wannan ɗan kiɗa da aka sa tamfar taken Najeriya ne, an kada ƙirji. Saboda haka me ya rage? Dakta a da, farfesa a yanzu, Hafiz Abubakar, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mai girma Your Excellency, mataimakin gwamnan jihar Kano, Khalifan Ɗariƙa Aƙidar Kwankwasiyya, masu girma sakataren gwamnati, aboki Aminu US Dr. Rabi'u Suleiman Bichi, manyan kwamishinoni da suke wannan waje, akwai Hajiya Women Affairs, akwai Honorable Commissioner na Environment, ɗan sarki, jikan sarki, Field Marshal a siyasar mu ta Gwale.
Gaskiya ne.
Central Zone a jihar Kano, Prime Mover na haɗa wannan taro,
Gaskiya ne.
Alhaji Abdullahi Abbas. Manyan shugabanni da suke wannan waje, shugabana, jagora, aminina, shugaban jami'ar Bayero University, Professor Abubakar Rashid, yana da uzuri babba a Abuja, ya janye ya tafi wannan taro saboda ƙauna da girmamawa da take tare da mu. Kuma Allah ya ba mu ikon biyayya a gare ka, riƙe amanarka da zumunci da Allah ya haɗa mu. Babban shugabana, abun koyi, wanda nakan yi takaicin rashin fahimtarsa da saninsa da mutanen jihar Kano, domin na san akwai asara a rashin saninsa, tsohon gwamnan jihar Sokoto da Anambra, retired Group Captain Rufa'i Garba. Na koyi abubuwa da yawa a wajensa na jajircewa a kan amfana wa jama'a da kuma riƙe gaskiya. Allah ya saka maka da alheri. Akwai uba, iyaye nan da nake girmamawa, akwai Alhaji Abdullahi Shaibu Kirari, shugaban mu. Akwai shugaban jam'iyyar PDP na jihar Kano gaba ɗayansa, akwai Alhaji Nasiru Aliyu. Mu da muka taso a gida na PRP, muka kauce muka bi ɗariƙar santsi, su Alhaji Nasiru Aliko su ne abin koyinmu, kuma har yanzu Allah ya sa muna tare da su muka gano ɗariƙar Kwankwasiyya, kuma muna nan tare da su. Akwai Alhaji Muktar Isa, shi yake sane da irin waɗansu gudunmawoyi da mu muka bayar. Alhaji Muktar Isa su uku suka haɗu suka ba wa Allah ya ji ƙan rai Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi shawara akan mu da muke jami'a ya kamata ya kafa wani kwamiti Dawo mu domin mu amfana wa tafiyar santsi, shi na ɗaya daga cikin mutum Alhaji Ko haka kai ba? Na bante na yarinta, Aminu Bello yana so. Mai girma, da izinin ka, a wannan waje, duk abin da nake da shi a duniya yana wannan waje, domin mahaifina yana wannan waje, Alhaji Sheikh Abubakar Mahmud, kuma yana wannan waje tare da aminansa, sauran malamai daga halifancin gidan Sheikh Kafinga, Sheikh Mai Hula, Sheikh Sarga. A cikin ɗariƙar Tijaniya, babban aminin gidanmu shine Sarga, da wanda ya haifi malam namu, da shi ya da kanwa suke aure. Dukkan gwagwarmayar da suka yi a ɗariƙa suna tare. Hasali suna tare. Allah ya wa mahaifin Khalifa Isa Rabi'u rasuwa a hanya suna tafiya zuwa Kaula a Mali, ina jin a can suka rufe shi a hannun kakan Allah ya ɗauki. Dukkan sirrin da yake tsakanin Sarki Sunusi, shi sa wani sa'in nakan ɗan jalin zamu Alhaji Abdullahi Abbas, idan muna gwagwarmaya ta siyasa, idan kai ya zafi, nakan tunasar da shi, na ce kai fa ba siyasa ce ta haɗa. Kuma ina faɗa ne saboda mahaifina yana nan wajen. Idan yana zaton siyasa nake masa, to ya tabbatar a yau duk sirrin da yake tsakanin Sarkin Kano tun daga Abdullahi Bayero zuwa kakansa Sarki Sunusi, duk sirrin da yake tsakaninsa da Shehu Ibrahim yana hannun kaka, yana hannun malam, domin shi ya haɗa su, shi ne tafinta. Duk wasiƙa shi ya rubuta ta. Kuma na tabbata mahaifina yana da kwafi, domin ya taɓa gaya mu a cikin abubuwan da ya gada. Saboda haka, Alhaji Abdullahi Abbas, da ni da kai jini da tafiya ta haɗa. Duk lokacin da muka samu haɗin kai da ni da kai a ƙaramar hukumar Gwale, jam'iyyar PDP ta ci zaɓe, ko ana so
ko ba so.
Suna amfani da wannan dama a farfajiyar halifar Kwankwasiya na roƙi wannan haɗin kai da tafiya tare. Ni dai jiya, Your Excellency, na sanar da duk ɗan Gwale. Na ɗaya, kai ɗan Gwale ne, Your Excellency, a matsayinka na deputy gwamna, kuma abin da na sani kai ɗan Gwale. Dawakin Tofa, Dawakin Tofa jari ce, kamar yadda su abokina ga su sun ji Rabi'u Musa Kwankwaso, su injiniya ga su Rabi'u Suleiman suke mana jari da ƙauye. Mun yadda mu ba wani ƙauye, suna amfani da ƙauye jari. To, Dawakin Tofa jari, mazauni Gwale. Kan gwamna a Gwale, ga gwamnanmu. Akwai abokaina na tashi da aka gayyata a wannan waje, wanda muka taso tare da su, suna zaune a wannan waje, wanda muka yi gwagwarmaya da su, ga su Alhaji Aminu Milo. Gwagwarmaya ta bante tare muke da shi. Idan akwai memory na rayuwar mu ta yarinta, ga Alhaji Aminu. Akwai su Malam Bala Abdullahi Hadejia. Akwai Alhaji Habibu Ibrahim Yakasai, wanda ya karatu. A rayuwa ta aiki akwai Alhaji Garba Gezawa, wanda ke fama na sakatare na education. Akwai ɗan lele Dr. Sule Musa. Shi Dr. Sule Musa, saboda tsari ma sai da zo samu kaina ina neman kaina a wajen mahaifina saboda iya taku. Nema ike yi ya shiga gabana a wajen mahaifina. Akwai Alhaji Sani Zus. Alhaji Sani Zus. Mun yi bal, muna Black Arrow. A kan babur nake tafiya Bichi ɗauko shi. Ina Bichi Teachers College.
In ba mu samu sus ba nan muna cikin tashin hankali. Ya wahalar da ni. Ya wahalar da ni. A babur nake tafiya Bichi. Kuma wani sa'in ce wallahi an gama sai an mai da shi. Tsakar dare nake tafiya akan babur sai an mai da shi Bichi. Alhaji Sani na wannan waje, Allah ya saka da alheri. Alhaji Lawal Daura ya zo? To Allah ya saka masa da alheri. Akwai shugabanni na siyasa. Dattijo Alhaji Ibrahim Bello yana wannan waje. Akwai Alhaji Mahmud Biyu, shugaban dattijan na ƙaramar hukumar Gwale. Ga su nan, zan yi kuskure na ce sai na ma faɗi kowa da kowa. Kowa yana wannan waje. Your Excellency, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Abdullahi Abbas, 'yan Gwale da caucus da jam'iyya da dattijai da samari su suka taru suka haɗa wannan taro na karramawa da nuna farin ciki. Kuma hakika ne da ake nuna farin ciki an nuna. Mutane da yawa suna magana, suna faɗa cewa a yanzu ma an ce mutum 15 aka yi wa profesa, amma ba wanda suke aka yi kururuwa irin ta mutum guda ɗaya a rediyo, a intanet, a ina ne, kowa ina ta farin ciki, ina taya farin ciki akan wannan matsayi da aka bani. Ranka ya daɗe, wallahi na zama overwhelmed. Na kuma gode Allah da ya sa nake harkoki na jama'a ta fannin siyasa, kuma na dace nake yin ta da shugabanni irin. Kamar yadda na faɗa jiya, da Allah ce subhanahu wa ta'ala, khairun nas yanfa'un nas. Mafi alkhairi daga cikin mu shine wanda ya amfana wa mutane. To babban farin ciki na kenan da Allah ya haɗa ni da wayannan shugabanni. Kamar yadda nake ta jaddadawa, kafin a shiga fagen siyasa a hau abubuwa da yawa, Allah ya haɗa ni da Group Captain Rabi Rufai Garba, ya jawo mu akan cewa duk abin da muke ciki mu tuna da mutanen. Yana gwamna, ya kira mu muka tafi Anambra, muka tafi muka je muka zauna, muka yi meeting a gidansa. Duk meeting ɗin nan da muka yi, ranka ya daɗe, ba a yi maganar me za a ba mu ba, kowace kwangila za a ba mu. Maganar a'a yanki, ba maganar ma unguwa ba, me za a yi. A nan muka yi shawarar kafa Maslaha Development Association. Yau kana maganar shekara 15, 17, har yau Maslaha tana nan, shugabanta yana wajen Alhaji Bashir. Mun gaisa. Ta fara da ɗari da kwabo, ta yi ayyuka iri-iri a unguwannin nan guda 10, daga kan neman lantarki sai da muka sai transformer kafin gwamnati. Muka sai transformer guda 10, muka yi improving lantarki gaba ɗaya a unguwanni 10 nan. Mun gina asibiti, mun yi equipping, mun koya wa jama'a san yadda za su taimaki kansu ma, mu haɗa su mu ce su nemo project a basu. Wallahi tallahi bai taɓa bari mu ɗauki kwabo daga kuɗin Maslaha ko mu biya allowance na wani zauna ba. A'a, ina jin abin da Maslaha ta fara da shi yanzu ta ninka shi. Kuma ko me ake ciki, ko ina yake a duniya, Maslaha na cikin ransa, za a sa meeting, za a zauna a kan harkar aikin jama'a ba tare da an yi tunanin kai ko an amfana wa kai ba. Your Excellency, na ƙaru ƙwarai da gaske. Na ƙaru ƙwarai da gaske. Kuma gaskiyarsa da na gani, sau da yawa ina cewa mutane ba sa sanin mutane sai sun kusance su. Your Excellency, kamar yadda ka faɗa, wallahi tallahi ni ma ina cikin mutane da duk kuma wanda yake tare da ni, wanda suke maka soyayya a matsayinka na Dr. Abdullahi Umar Ganduje tsakanin da Allah. Wallahi muna son ka saboda Allah, saboda ni na kusance ka. Na san alkhairinka. Na san abin da kake tunani a jihar Kano, kuma babban abu na san baiwar da Allah ya maka ta ƙwaƙwalwa.
Akwai abin da ake kira institutional memory. To, ku daina yaudarar kan a dai matsayi na gwamnati wacce Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yake jagoranci, wanda kowa ya san ba wani ɗan siyasa da nake wa biyayya, nake ƙauna tsakani da Allah kamar Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. To, institutional memory ne waye Kwankwaso ma da gwamnatinsa? To, Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine institutional memory. Da wanda ba su fahimta ba, Allah shi sauke, yawanci kuna jin labarin idan jirgin sama ya faɗi, akwai abin da ake nema, ko wani na'ura ce guda ɗaya, wai brain box, ko ba haka ba? Abin da yasa ake neman ta, da abin da aka yi a cikin jirgin nan tana recording, kuma daga nan ake samun hanya, ko ba haka ba? To wallahi, lillahi wa rasuli, wanda ya sani ya san ba na fadanci, ban iya ba ma. Ɗaya daga cikin da yake cuta ta kenan, domin a fada kullum ana shiga gaba ta saboda ban iya fadanci ba. Lillahi wa rasuli, sarki wanda ya halice ni, ni na shaida Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine brain box, ba na Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba, na tafiyar Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Shine brain box. Mutane suka zo da zantuttuka da wajena da sauransu da yawa. An mutu ya zo da rashin sani, ce kai ba ka san tsakanin Dr. Abdullahi Umar da Ganduje da Kwankwaso ba, ka kama gaban ka. Da ce ni ma da nake maka magana ban sani ba, iyaka abin da sani zan gaya ba, amma ba ka sani ba, ka kama gaban ka kawai. Your Excellency, ina murna, yau rana ce ta farin ciki kuma babban rana ce. Allah ya tabbatar da wannan matsayi a gare ni mataki-mataki har guda uku. Ga na title na professor shi, ga shi a Jami'ar Bayero ni ne na farko, a ƙasar Arewa ni ne na farko.
Dole.
Kuma ɗan Kwankwasiya ina tare. Ran da aka fara Senate, bayan mun ci zaɓe, na je taron Senate da jan hulata. Bayan sai suna ya kalle ni, ya yi ɗan joke ɗinsa, ya ce, "A Senate ɗin ma har da Kwankwasiya." Duk inda zan shiga, duk inda na shiga a duniya da jan hulata haka na ce. Saboda kamar yadda mai girma mataimakin gwamna ya fara bayani, lillahi wa rasuli, jan hulan nan aƙida ce, ɗariƙa ce.
Dole.
Mun sa ta muna koyi da mutumin da kowa a duniya, duk wanda ya san Malam Aminu Kano ya tabbatar Malam Aminu Kano masoyin talaka ne. Akwai ja? Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da abin da ya tsaya a kai, da mu da muke kusa muke ba da tamu gudunmawa. Alƙiblar mu ta farko shine talaka da rayuwarsa da yadda za a kawo mata ci gaba. Akwai a rayuwarmu ta ƙasarmu wanda ya cancanci mai koyi da shi da ya wuce Malam Aminu Kano? Akwai aƙidarsa, kowa ya sani. Duba irin gwagwarmaya ta siyasa da Malam Aminu Kano ya yi, da irin waɗanda ya gwagwarmaya da su. Amma duk da wannan, ba a taɓa samun mutumin da ya zo ya ce ga wata cuwa-cuwa da suka yi da Malam Aminu Kano ba. A lokacin su ma, a lokacin ma aka iya siyasa, aka iya sharrin siyasa, aka iya yarfe wani yarfan a maka baka isa ka fita ba saboda iya taku. Amma duk da wannan, Allah cikin rahamarsa ba a samu wanda ya zo ya ce sun cuwa-cuwa da Malam Aminu Kano ba, ko ya ba malam 10%, ko malam ya ce su yi wani taro a san yadda za a yi. Mu mun zauna mun san hakika Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yana koyi da wannan, shi sa muke bin sa. Ko me abun koyi? Malam Aminu Kano. Shi sa ko ina zan, akwai riba, akwai rashin riba ma, akwai inda za ka shiga da jan hulan nan, ka yi wa kanka ekis, duk na shiga, duk na shiga. Saboda me? Saboda abin da yake cikin zuciyata. Saboda haka ina kira a gare mu, Amfani da dama mu tsarkake zuciya, duk damar da Allah ya bamu, mu yi ƙoƙari na farko mu amfana wa jama'a. Na godewa Vice Chancellor na Bayero, bai tsaya akan matsayin shugaba na kawai ba, ya tsaya akan shawarwari. Duk abin da ne na ƙoƙarin na samu wannan matsayi lillahi wa rasulihi, shekara 2, 3 baya ya bani shawara, ya kamata ka yi kaza, ya kamata ka gyara, ya kamata ka kaza, domin abin ya zo ya zo lillahi wa rasulihi, ka same shi, ka cancance shi. Zan taɓa mantawa a rayuwata ba. Allah ya saka da alheri. Akwai abokan aiki na da suke wannan waje, akwai Professor MS da wanda ya shugabance su. Professor shi shugabanci abokan aiki na, suna nan, ga su Dr. Wudil, Dr. MK Atiku, Dr. AJ Alhassan da sauran duk abokan aiki na da muke wannan fanni na kimiyyar lafiyar ɗan adam a wannan jami'a ta duk suna nan wannan waje, sun zo taya murna. To, ina musu godiya kuma ina jin daɗi yau kun zo taro, ga iyayena, ga shehunai, ga shugabannina, ga 'yan uwana 'yan siyasa, ƙaramar hukuma ta mahaifata inda na fito, su suka taru suka haɗa wannan taro. Na tabbata kuma kun ƙara jin daɗi, kun ƙara sanin da wa kuke hulɗa. Kuma siyasar nan da nake ta zuwa muku da jan hula, ina fata daga sati na sama za mu samu ƙarin jan hula a wannan fannin namu Bayero University. Akwai abokin makaranta na sakandare a nan waje, wata kuma shi kaɗai na gani, Alhaji Sunusi Yakubu. Alhaji Sunusi Yakubu, Your Excellency, yana ɗaya daga cikin mafi wanda suka fi tsohon darakta a jihar Kano, Your Excellency. To, za mu yi roƙo a wannan taro, ranka ya daɗe. Allah ka taimaka a masa ba wannan. Ya fi kowa tsufa, kuma ga jan hula ta zo, ga kuma Hafiz ana gani, dan gidan Kwankwaso, dan gidan Ganduje. Ai Sunusi ya kamata ya amsa ba masa kai kafin ya tafi. Na san ya kusa tafiya, amma na bari bai wuce shekara 1 ba. A ba shi karasa ɗan ke daɗe. Na tabbata gurgurtin ruwa ya Garba zai murna. An ba wa ƙaninsa ba wa sakatare mataimakinsa. Yan uwa, ba abin da zan ce da ku sai dai in ce Allah ya saka da
Amin.
Allah ya saka muku da alheri. Allah ya biya wa kowa bukatunsa na alheri.
Amin.
Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya.
Amin.
Your Excellency, na gode. Na gode, na gode, na gode ƙwarai da gaske. Ubangiji Allah ya saka da alheri. Barista Saratu, muna godiya, na ambace ta matsayin kwamishina, amma na tabbata Barista Saratu tana matuƙar nuna mun girmamawa da mutuntawa da ƙauna. Ni na san dangantakar mahaifana da kakannina da mahaifan da ba ta sani ba. Wani sa'in baka san dangantaka ba, amma saboda tsatson yana da wata alaƙa, sai ga Allah ya haɗa. Ba zan faɗa mata a cikin taro ba, amma ni na sani. Ina faɗa kuma saboda mahaifina yana wajen nan. To, Allah ya saka da alheri. Na gode, Allah ya saka da